A kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawan sadarwa. Da zarar mun ɗora, za ku samu saƙonmu. Mun gode. Kannywood. Shin menene asalin sunan Kannywood, kuma me Kannywood take nufi? Kannywood sunan aro ne da ke nufin sinima a harshen Hausa. Wani ɓangare ne na babban silima a Najeriya mai suna Nollywood, wanda ya ƙunshi sauran cibiyoyin shirya fina-finan harsuna daban-daban a Najeriya da dama. Sunan Kannywood kalma ce da aka ƙirƙira da kalmomi biyu, Kano da kuma Hollywood, kamar dai cibiyar fina-finai ta ƙasar Amurka, Hollywood. Kannywood ta samo asali ne daga ƙarshen shekaru 1990, lokacin da Sunusi na mujallar Tauraruwa ya ƙirƙiri kalmar Kannywood, sannan kalmar ta yi fice a matsayin sunan da ake kiran masana'antar a arewacin Najeriya. An ƙirƙiri kalmar Kannywood a shekara ta 1999, shekaru 3 kafin ƙirƙirar Nollywood. Tun daga wannan lokaci, wato Kannywood ta fara haskawa ta inda fina-finansu ya fara ratsawa lungu-lungu da saƙo-saƙo na faɗin Najeriya da ma maƙwabtan ƙasa Najeriya irin su Nijar da Chadi da Kamaru da Senegal da sauran ƙasashen Afirka wanda suke maƙwabtaka da Najeriya. Sai dai dukkanin wani abu wanda zai ɗaukaka sai ya fuskanci tasgaro ko tsaiko ko kuma wani abu wanda yake yi bisa kuskure da mutane suke mar kallo wannan abu ta fuska na daban. Ya sha suka kala-kala daban-daban, musamman ta ɓangaren addinin Musulunci, wato malaman Musulunci. Malaman Musulunci a shekara ta 2003 tare da sabuwar ƙungiyar Izala da kuma hawa karagar mulki na Ibrahim Shekarau. Gwamnati ce masu tsananin kishin addini na Kano ta fara wani kamfe na nuna adawa ga Kannywood. Yawancin fina-finan da ake gani ba sa bin tsari na addini, an tantance su kuma an ɗaure wasu masu shirya su. Wannan ya jawo cikas ga nasarorin da Kannywood ta samu kuma ya ba masana'antar fim ta kudancin Najeriya damar samun nasarori fiye da ita. Masana'antar Kannywood ta fuskanci matsaloli da dama tare da gwamnati. A cikin shekara ta 2007, tsarai lokacin da faifan batsa na wata fitacciyar 'yar fim ya fito fili, ya haifar da mummunan martani ga gwamnatin Islama ta wancan lokacin ta jihar Kano a ƙarƙashin mulkin Malam Ibrahim Shekarau. Shekarau ya naɗa babban darakta a hukumar tace fina-finai, Abubakar Rabo Abdulkarim, tare da goyon bayan ƙungiyar Izala da sauran ƙungiyoyi masu kishin Islama. An tantance fina-finan Kannywood don wasu shahararrun masana'antun littattafan Hausa da kuma wasu shahararrun littattafan soyayya na harshen Hausa, an kuma ɗaura jaruman fim, marubuta da sauransu, sannan gwamna da kansa ya ƙone sauran kayan aikin shirye-shirye. A shekara ta 2011, maye gurbin gwamnatin Islama da mafi sassauci, wato gwamnati ƙarƙashin jagorancin PDP, ya haifar da kyakkyawar yanayi ga masana'antar. A shekara ta 2019, biyo bayan sake zaɓen gwamna Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamnan jihar Kano, hukumar kula da takunkumi ƙarƙashin sakataren zartarwa Ismail Abba Afakalla ta ƙaddamar da wani sabon kamu na makaɗa da 'yan fim. An kama wani daraktan ɗin fim mai suna Sunusi Oscar da wani mawaƙi Naziru M. Ahmad tare da kai su kotu kan zargin da ake musu na cewa sun saki waƙoƙi ba tare da izinin mai bincike ba. An bayar da belin mutane biyu. Ƙungiyar adawa ta Kwankwasiyya ta bayyana cewa kamun na da nasaba da siyasa, saboda ana ɗaukar wanda ake zargi a matsayin masu goyon bayan jam'iyyar ta PDP a zaɓen da ya gabata. A sama an samu muhimmin canji a fina-finan harshen Hausa a Shekara ta 1990 tare da zumman jawo hankalin masu shirya-shirya fina-finan Hausa wanda suke da ra'ayin fina-finan Bollywood. Fina-finan Kannywood ya zamto kamanceceniya tsakanin al'adun sinima na ƙasar India da na Hausa, kuma ya shahara ya kuma samu karɓuwa matuƙa. Turmin Ɗanya 1990 shine shirin fim na Hausa da aka ɗauka a matsayin fim na farko da aka fara cin nasara a tarihin fina-finan Kannywood. Wasu fina-finan kamar Gimbiya Fatima, Inda So da Ƙauna, Munkar, Badakala da Ki Yarda da Ni sun biyo bayan shi. Sabbin 'yan wasa kamar su Ibrahim Mandawari da Hauwa Ali Dodo sun shahara kuma sun kafa tarihi a fagen Kannywood. A zuwa shekara ta 2012, sama da kamfanonin fina-finai 2,000 suka yi rajista da ƙungiyar masu shirya fina-finai ta jihar Kano. Wani kwamitin tantancewa na gidauniyar masu shirya fina-finan Kannywood da kuma 'yan kasuwa sun ƙirƙiri wata kwamiti ƙarƙashin mulkin Gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin hukumar tace fina-finai a shekara ta 2001. An naɗa Mr. Ɗahiru Beli a matsayin sakataren zartarwa na farko na ƙungiyar. Mai sauraro, a nan za mu saka aya, za kuma mu ci gaba da zaƙulo muku tarihi makamantan irin wa'innan abin da ya shafi Kannywood da sauran wasu labarai na duniya ma baki ɗaya. Ku dai ku ci gaba da bibiyan shafinmu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawan sadarwa, ku yi mana comment, ku yi mana liking, sannan ku yi sharing. Mun gode.